To tana kawo ka zuwa wannan fuskar, abin da za ka yi shine gashi nan tana kan English, sai ka taɓa next. To tana kawo ka zuwa wannan fuskar, sai ka zaɓi ƙasar da kake ciki. Idan kai ɗan Najeriya ne, sai ka zaɓi Najeriya, idan kuma kai ba ɗan Najeriya ba ne ba, sai ka zaɓi dai ƙasar da kake ciki. Bayan ka zaɓi ƙasar da kake ciki, gashi nan, sai ka taɓa next. Sai ka taɓa skip ɗin nan. To za ta nemi ka yi connecting ɗinta da hotspot ɗin wata wayar, don haka sai ka kunna hotspot ɗinka na wata wayar domin ka yi connecting na WiFi ɗin wata wayar taka, ka tabbatar wata wayar takan kuma tana da layi a cikinsa kuma da data, akwai data a ciki don za ka yi connecting ɗinta da shi. To kana kunna hotspot ɗinka na wata wayar, ka kunna data ka, za ta kamo sunan model ɗin wayarka ko kuma wani abu idan ka sake wa wayar suna, to za ka ga dai ta kamo shi, sai ka taɓa shi ka yi connecting kamar haka. Sai ka taɓa, sai ka sanya password ɗinka na hotspot ɗinka. Kana gama sanya password na hotspot ɗinka, sai ka taɓa connect. Tana kawo ka zuwa nan, sai ka taɓa next. Sai ka sa wannan good ɗin, sai ka sake taɓa next. Sai ka jira ta, za ta yi searching na ɗan wani lokaci har ta kawo mai zuwa fuskarta ta gaba. Tana kawo ka zuwa nan, ka taɓa skip ɗin nan. Sai ka taɓa more, sai ka sake taɓa more, sai ka sake taɓa more, sai ka taɓa accept. Sai ka taɓa skip. Sai ka taɓa wannan kibiyar. To kaga ta nuna cewar akwai Google account a kanta, shine ba za ta wuce ba. Ba za ta wuce ba, za ka ga ta koma da kai baya. To yanzu za mu sanya mata layi wanda yake akwai security a cikinsa. Don mu je kuma ku ga yadda za mu cire mata Google account ɗin da ke kanta. To bayan ka samu layi ka sa wanda aka cire mai, aka sanya mai security, sai ka taɓa wajen emergency ɗin nan, sai ka taɓa nan. To kana taɓa nan ɗin, sai ka cire layin daga kan wayar. Kana cire layin daga kan wayar, sai ka taɓa wannan alamar biro ɗin nan. Sai ka taɓa nan domin ka yi searching ɗin contact. Sai ka taɓa allow. Idan bai nuna ma contact ba, sai ka sake.